Ba za a zo ana zuwa ana wata aƙida mara amfani ba. Ko jihadi aka ji aka dawo tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai yiwu a zo ana siyasa mulkin mallaka, siyasa kura da shan gardi, ƙato da kwashe kuɗi ba. Wannan ba tsari bane na demokaradiyya. Gwamnan Kano dan jam'iyyar mu ne, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, mu muka zaɓe shi, muna da haƙƙi a kanka. Shugaban jam'iyyar mu Alhaji Mas'ud Jibril El Doguwa shine shugaban jam'iyyar NNPP mai kandan daɗi. Alhamdulillah sharfaɗi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala yadda yau babban kotun tarayya da ta tabbatar da cewar wannan jam'iyya mai littafi ba ta da hurumi. Mai girma Mr. Boniface shine uba jagora ga jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari, kuma da shugabanta na ƙasa mai Abu. Kuma mu tsarin structure mu na NNPP na jihohi, musamman jihar Kano, a matsayina na zonal vice chairman Kano Central, muna godiya ga Allah, kuma muna al'ummar Najeriya baki ɗaya da ma jihar Kano baki ɗaya barka da sallah. Kuma muna ƙara kira ga al'umma da su daina tallan gunkin Annabi Ibrahim. Da siyasa yin ta ake yi don amfanar da al'umma, ba don son kai da su da komai aljihun kai kaɗai ba, kai da iyalinka. Mu shi sa muke tsari na gaskiya. Da kuma muna miƙa ta'aziyar mu ga mai girma marigayi Galadiman Kano, Ubangiji Allah ka ji kansa da rahama, Allah gafarta masa. Muna miƙa ta'aziyya ga mai girma mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, da Allah ya ji kan mai girma Galadima, Allah ya gafarta masa. Muna iyalan Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ta'aziyya maza da mata, musamman shugaban jam'iyya na APC Alhaji Abdullahi Abbas da ɗan uwansa SA na masarauta Alhaji Walidi Abbas Sunusi da kowa da kowa. Muna masa ta'aziyya ga marigayi Alhaji Galadiman Kano, da fatan Allah ya ramshe shi, kuma Allah ya ba mu haƙuri juriyar rashinsa. Allah ka ji gan iyayen mu baki ɗaya. Maganar siyasa sharfaɗi, maganar siyasa, NNPP mai kayan marmari ita ce jam'iyyar NNPP da ita muka ci zaɓe. Ko muna kira ga gwamna Abba Kabiru Yusuf ya fito ya taimaki jama'a da suke cikin wannan tsari namu na jam'iyyar NNPP mai kwandon daɗi. Yawwa, a daina shigar da daro gida ana cin daɗi da iyali da mata. Allah yana gani kuma Allah baya zalunci. Kullum ina faɗa, a fito da 'yan jam'iyya a taimaki kowa da kowa. Yawa, shi yanzu shugaba ne, jagora ne, dukiyar al'ummar Kano tana hannunsa da dukiyar al'ummar da suka tsaya suka zaɓe shi. Yawa, shine wannan, shine tsari na gaskiya. Kuma sharfaɗi, ina ƙara gaya maka, duk sauran unguwar zomo sai ta jira an haihu. Magana takarar shugaban ƙasa, kowace takara kake nema, magana ce ta mutane su buɗe idon su. Yanzu magana arewacin Najeriya ake yi. Kowace takara kake nema, halinka shine ƙuri'a. Yawwa, halinka shine ƙuri'a. Kuma jam'iyyu ana shirye-shiryen maja da sauransu. Duk jam'i, duk abin da ya zo wanda zai taimaki mutanen arewa a daina musu wannan wulaƙanci da sa sa kuncin rayuwa, shi mutane za su duba su so su yi. Yawa, su mutane za su duba su zo su yi, domin mutane idan su ya waye, kuma muna ƙara buɗe musu ido da ƙwaƙwalwa. Yawa, ba za a zo ana zuwa ana wata aƙida mara amfani ba. Ko jihadi aka ji aka dawo tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ganima da wa'anda aka je jihadi aka dawo ake raba ta. Amma idan ka sata ka fifita kanka da ita, sunanta algululi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wanda ya ci gululi. Don haka idan yanzu an ɗauki daro ana zalunci, ana fifita wasu akan wasu, ana ɗaukar wasu yara da basu isa su tsaya a kare akwatuna su so zaɓe ba, ana fifita su akan 'yan siyasa, ina ga ma wannan tsinuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hau kan mutum. Yau kuma dole mutane su yi masa Allah ya isa da abin da suka bayar na rayuwarsu da dukiyoyinsu da suka kashe da lokutansu, domin mai mutane da yawa ta ciki na ciki ne, ba sa iya magana. Amma muna mu saboda muna son tsari na gaskiya, muna iya fitowa mu faɗi gaskiya, domin mun san cewar komai taka ja maka tabiya, domin ka faɗi gaskiya a lokacin da al'umma suke so ka faɗi gaskiya. Kuma ita siyasa kowa ka gani yana yin ta, in dai a irin ra'ayin mu ne za ka yi ne don ra'ayin al'umma, a taimaki al'umma. Amma ba zai yiwu a zo ana siyasa mulkin mallaka, siyasa kura da shan gardi, ƙato da kwashe kuɗi ba. Wannan ba tsari bane na demokaradiyya. Wanda aka ji yaƙi da su aka dawo, a zo a raba ganimar yaƙi da su. Wannan shine tsari na gaskiya na girman zatin Allah. Kuma mu Kano, gwamnan Kano ɗan jam'iyyar mu ne, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, mu muka zaɓe shi, muna da haƙƙi a kanka. Shugaban jam'iyyar mu Alhaji Mas'ud Jibril El Doguwa shine shugaban jam'iyyar NNPP mai kandan daɗi. Ni ne vice journalist chairman, ni Garzali Musa Obasanjo na jihar Kano. Muna nan muna tattaunawa da ragowar jagororinmu abubuwan da ya kamata wanda za mu ci da jihar Kano gaba.
Shi za mu fito da shi, ba wai tsari na son rai da rashin kishin mutane da son kai.